عربا أترابا لأصحاب اليمين.
Ai lokaci ya riga sai ta komai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya kawo rayuwarmu zuwa wannan daren Asabar wani Juma'a 10 ga watan Sha'aban Rajab, haka ne ko? Hijiran fiyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1446 daga garin Makka zuwa Madina, wanda yake daidai da 10 ga watan 1 miladiya shekara 2024 da 25. Muna addu'a ta musamman shi babban malaminmu bisa ga rashin lafiya, wanda kuma alhamdulillah jiki dai yana ƙara sauƙi. Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya. Waɗanda kuma suke sa shi addu'a kullum, su ma Ubangiji Allah ya amsa musu nasu buƙatun. Za mu ci gaba da bibiya cikin surorin Alƙur'ani mai girma kamar yadda shi malaminmu ya saba a daidai wannan lokaci. Yau za mu tashi cikin suratul Adiyat insha Allah ta'ala. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا.
نعم، جزاكم الله خيرا. Allah subhanahu wa ta'ala ya shi ya saukar da wannan sura kuma ta kasance ga lissafin Fatiha tana sura ta 100 daidai a cikin Alƙur'anin Allah mai girma. Sura ce makkiya bisa garin jayin abinda wasu malaman tafsiri suka tafi, tana da kuma adadin ayoyi guda 11. Allah ta'ala ya ba mu ikon bibiyan ma'anan ayoyin wannan sura bisa yadda ya dace. Allah ya datar da mu. Allah subhanahu wa ta'ala bayan bismillahir rahmanir rahim yake cewa wal adiyati dabaha. Kamar yadda aka faɗi sunan suran suratul adiyat, sai kuma Allah ya buɗe ta da sunan ayanta na farko, bi ma'ana sai ya raɗa mata suna da ayanta na farko. Suratul adiyat, Allah ya ce wal adiyati dabahan. Allah yana rantsuwa da al'adiyat dabahan lokacin da suke haniniya. Abdullahi dan Abbas yake cewa ma'anan Al'adiyat su ne dawaki. Allah subhanahu wa ta'ala yana rantsuwa da dawaki waɗanda a lokacin da suke sukuwa suna haniniya, suna fidda wani gunji ko kuka daga cikin cikinsu. Wasu waɗanda ba Abdullahi ɗan Abbas ba sun ce ma'anar adiyat ana nufin raƙuma. Suka ce raƙuma lokacin da su ma suke kuka, to su ne Allah subhanahu wa ta'ala yake rantsuwa da su. Ya tabbata daga wani athari wanda da yake ƙarfafan fassarar Abdullahi ɗan Abbas ɗin, ko kuma ce fassara ɗin na shi Abdullahi ɗan Abbas, yake cewa dawaki ne Allah yake rantsuwa da su saboda ana magana ne a lokacin yaƙi. Kaga ko yaƙi yawanci an fi yin su da dawaki domin su suke kai hari ma abokan gaba. Yake cewa al'adiyat ɗin nan huwa fil qital, Allah yana magana ne a lokacin yaƙi, shi yasa yake rantsuwa da waɗannan dawaki. Allah ya ce falmuriyati qadhan. Sa'annan kuma yana sake rantsuwa da almuriyat. Kamar yadda ya gabata, su ma dai almuriyat malamai da suka gabata suka ce abinda ake nufi dai har yanzu dawaki ɗin ne. Allah yana rantsuwa da wasu dawaki waɗanda a lokacin da suke gudu suna ƙyasta wuta, suna tada wuta da kwafatansu. A lokacin da suke gudu suna dukan ƙasa, ta kai ma saboda tsananin gudun da suke yi sukan iya ƙyasta wuta idan kwafatansu ya haɗu da duwatsu ko da tsakuwa a lokacin gudu. Kamar yadda wannan daga cikin su sahabbai sun fassara haka, har da shi Abdullahi ɗan Mas'ud, ɗan Abbas Amin, yake cewa abinda ake nufi su ne dai waɗannan dawaki har yanzu. Falmuriyati qadhan, yake cewa falmuriyati qadhan, yake cewa hiyal khailu, su ne dai dawaki, taqdahu bi hawafiriha hatta yakhruja minha an-naru, wanda suke dukan ƙasa da kwafatanninsu har ya kai ma wuta ya zamanto ya ƙyastu ya fita. To Allah subhanahu wa ta'ala yana rantsuwa da waɗannan dawaki. Kamar yadda an samu wasu da suka ce har yanzu dai ba dawaki ake nufi ba, sun kawo magana cewa ana nufin har yanzu dai raƙuma, wanda abin da dai zai fi zama daidai su ne dawaki ɗin. Wasu ma suka ce abin da ake nufi da almuriyati ɗin nan su ne makirci da mai makirci yake iya yi a lokacin da yake so ya haɗa tsakanin wani da wani. Wasu ma suka ce abinda Allah yake nufi da almuriyati qadahan, rantsuwa Allah yake da harasa da suke haɗa guri. Kaga kamar idan mutum ya je yana gulma, kamar ta da wutar fitina yake yi. To suka ce wannan wuta da harshe yake haɗawa, to da su Allah subhanahu wa ta'ala yake rantsuwa. To amma malamai kamar irin su mai wannan tafsiri Imam Tabari yake cewa duk abin da kawai zai iya tada wuta ko da ba doki ba, to Allah subhanahu wa ta'ala yana rantsuwa da shi. Ko da a ce harshe ne ya sababa wutan fitina, ko da a ce makirci ne tada wutar fitina, ko a ce dawaki ne suke gudu sakamakon gudunsu suka tada wuta, Sakamakon kwafatansu ya taɓa dutse ko rairayi ko wani abu. To Allah subhanahu wa ta'ala yana rantsuwa da wannan yanayi da waɗannan dawaki da suke tada wannan wuta. Allahu ta'ala alam. Allah ya sake cewa fal mughirati subhan, da kuma waɗanda suke kai hari a lokacin asubahi. Su ma dai har yanzu wasu malamai suka ce dawakin Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi, cewa fal mughirati subhan ala aduwiha alaniyatan, su ne wanda suke kai hari ma abokan gabansu kuma a fili a lokacin asubahi da sassafe. Wanda suka tafi akan wannan fasara daga cikin sahabban Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama suna nan da yawa, da shi Abdullahi dan Abbas da ire-irensa suna nan da yawa, da sauran magabata waɗanda suke wasunsu tabi'ai ne, suka ce abinda Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi da falmughirati su ne waɗanda suke kai hari. Kamar yadda aka tambayi Ikrima, aka ce menene ma'anan falmughirati, almughirat ɗin nan, ya ce ai su ne dawaki da suke kai hari ma abokan gaba a lokacin asubahi ko safiya. Haka nan Mujahid abin da ya faɗi kenan, cewa su ne dawaki da suke kai hari ma abokan gaba lokacin safiya. Wani yake nuna maka cewa yawanci idan har za a kai hari to ana amfani da lokacin asubahi ko safiya. Kuma ba kai hari kaɗai ba, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tabbatar da cewa akwai albarka ga al'ummansa da suke yin ababensu na rayuwa a lokacin safiya. In dai har za ka yi sammako ka fita neman abin da za ka nema don rayuwarka, to insha Allahu ta'ala Allah zai sanya maka albarka a ciki. To Allah ya yi rantsuwa da waɗannan dawaki masu kai hari da sassafe zuwa ga abokan gabansu. Kamar yadda shi malam yake cewa inna Allah jalla thana'uhu aqsama bil mughirati subhan. Allah ya rantse ne da dawaki da suke kai hari da asubahi, walam yakhsus min dhalika mughiratan duna mughira, cewa Allah subhanahu wata'ala bai tantance ya takaice kai hari na dawaki ko wasunsu ba. Don haka duk wani abin da zai iya kai hari za a kawo kansa a kai hari a kansa, to kenan Allah subhanahu wata'ala yana rantsuwa da shi. Allah zai iya rantsuwa da komai, dukkanin halittun Allah subhanahu wata'ala Allah zai iya rantsuwa da su, sai dai kawai a lokacin da yake rantsuwa da su ana buƙatan kai da kake sauraron su ayoyin ka iya risko abinda Allah subhanahu wata'ala yake so isar maka na saƙo a cikin ayoyin. Ya yi rantsuwa a farko da dawaki da suke haniniya, a aya ta biyu ya yi rantsuwa da dawaki da suke mai kyasta wuta a lokacin da suke gudu, sa'an nan kuma ya sake rantsuwa da dawaki a lokacin da suke kai hari, ko? Da asubahi kuma lokacin asubahi. Har ma Allah subhanahu wata'ala a aya ta gaba yake siffanta irin gudun da suke yi lokacin da suke ƙoƙarin kai hari ɗin, sai yake cewa fa'atharna bihi naqa'an, sukan tada ƙura da wannan gudu da suke yi, sukan tada ƙura imma a farfajiyan filin yaƙin, imma a duk inda suke gudu. Wannan ba wai ya nuna cewa shikenan Allah ya rantse da dawaki shikenan ka je ka yi ta kiwon dawaki kana ajiye su bane. A'a, abinda ake nufi dawakin da suke irin waɗannan ayyukan. Wasu sukan tanadi dawakin ne kawai dan su ma su damu mutane. Shi bashi da sarauta na gargajiya, gwara ma a ce mai sarautan gargajiya shi dama wannan al'ada ta bashi wannan daman.
To amma wanda da ka samu shi bashi da alaka da sarauta ma zai mallaka ya je ta tada ƙura ɗin. Ƙarshe garin tada ƙuran ma su je su buge ko yara ko su jawo hatsari da makamantansu. To a waɗannan gurabe Allah subhanahu wata'ala yana rantsuwa ne da dawakin da suke tada ƙura a lokacin da suke ƙoƙarin kai hari zuwa ga abokan gaba. Shi yasa ma malai yake cewa atharat at-turaba bi hawafiriha, sukan tada ƙura da kwafatanninsu a lokacin da suke ƙoƙarin kai hari ɗin. Inda Imamu Qatada ya faɗi naqa'an ɗin nan ai shine gubar, ƙura kenan. Bayan haka sun tada ƙura, wannan ana dai siffanta ma irin gudu da suke yi a lokacin da suke ƙoƙarin kai wannan hari. To idan suka je kuma fa wasatana bihi jam'an, sai su fasa tsakiyan taron su abokan gaba, ya zamanto su kai su kutsa su fasa shinge na taron kafirai ko taron abokan gaba. Kamar yadda aka samu Ikrima ya faɗi cewa fa wasatana bihi jama'an ai jama'al kuffar, sai su tsaga tsakiyan kafirai, su fasa tsakiyan kafirai lokacin da ake kai hari babu tsoro. In ana filin yaƙi to cire tsoro ake, saboda daman ka san abin da ka je yi ɗaukaka kalmar Allah ne subhanahu wa ta'ala. Ka kai rayuwanka ne don addinin Allah ya ɗaukaka. To a lokacin babu tsoro, hasali ma in har daman don shi ɗin kake, don Allah kake yi, to a lokacin zaka ji ba abin da ka fi so ma kamar mutuwa. An samu magabata wanda zaka ji suna irin wannan maganganu a filin yaƙi, sai ka ga a lokacin da wasu suke ganin cewa yaƙi ya ɗau zafi, shi kuma a lokacin ya ƙoƙarin kutsawa daidai wajen. Haka ya faru a filin Uhudu. Kafirai yaƙi ya ɗau zafi sosan gaske. Annabi sallallahu alaihi wa sallama da sahabbansa sun samu kansu a wani matsanancin hali. To sai shi kuma wani daga cikin sahabbai sai aka yana ƙoƙari ya dumfari wajen taron kafiran. Yake ce masa, wani yake ce masa ina zaka je? Ce yake cewa can zan je. Yake cewa la, na ji ƙanshin aljanna ne a wannan wajen. Kaga ana filin yaƙi kuma yana kallon lokacin yaƙin ya ɗau zafi, gashi nan rayuka sai salwanta suke yi na kafirai gwargwadon abin da Allah ya sada su salwanta, amma kuma an gana ma musulmai, an sa su a wani kunci. To amma shi a lokacin yake ganin cewa kuma gwara ma ya je ya mutu ɗin. Don haka a filin yaƙi ba abin mamaki ba ne kaga dawaki suna fasa tsakiyan taron kafirai suna kai hari. To a wannan lokaci Allah subhanahu wata'ala hakan yana burge shi, shi ya sa ma ya yi rantsuwa da haka yake cewa sai su fasa tsakiyan taron abokan gaba. To me yasa Allah subhanahu wata'ala ya kama da waɗannan ayoyi guda huɗu duka da rantsuwa, kuma duk ya rantse mana da dawaki? Akwai saƙon da Allah subhanahu wata'ala ke so ya isar mana, wanda wannan saƙo muhimmin saƙo ne. Muhimmin saƙo ne. Ba mamaki ka iya cewa yana daga cikin abin da ɗan adam yake so a rayuwarsa shine doki. Wasu an samu hatta wasu annabawa sun riƙi dawaki a matsayin ababen kwalliyansu. Kuma har yanzu ma maganar da muke yi, kamar yadda na faɗi ɗazu, da aka ga mutum ne bashi da keken hawa, bashi da mashin, amma zai je haɗa kuɗinsa ya sayi doki. Kuma idan ka tambaye shi kawai dai dan ya hau ne, kuma in ya hau mashin ya fi masa daɗi, ya hau keke ya fi masa daɗi akan ya hau dokin, amma kuma haka zai ji sha'awan hawa. To kamar yadda suke zama kwalliya, ga irin aikin da suke yi, duk aiki ne don ɗauka kalmar Allah subhanahu wa ta'ala. To kai ɗan adam kuma ta ɓangaren ka me kai? Wani aiki kai wanda zai sa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rantsuwa da irin abin da kai kai? To shine za mu ji Dalilin da yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ta rantsuwa da waɗannan dawaki a ayoyin nan guda huɗu. Bismillah, ayoyi guda biyar, na'am.
إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
Jazakumullahu khairan. Bayan Allah ya gama rantsuwa a ayoyin nan guda biyar, sai ya ce saƙon shine innal insana li rabbihi lakanud. Lallai shi mutum game da ubangijinsa mai butulci ne. Innal insana lakafurun li ni'ami rabbi. Lallai dan adam mai butulci ne, mai kafircewa ni'iman ubangijinsa ne. Kaga saƙon kenan. Allah ya ba da rayuwa, ya ba da lafiya, ya ba da zarafi na ka ciyar da addinin Allah gaba a lokacin da wasu innal insana li rabbihi lakanud. Lallai mutum Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa idza masal insana durrun da'a rabbahu muniban ilaihi. Idan abin cutarwa ta samu mutum daga ubangijinsa, to sai ya kirayi ubangijin nasa, ya koma zuwa ga ubangijin, yana neman mafita kenan. Thumma idza khawwalahu ni'matan minhu nasiya ma kana yad'u min qablu, ko ilaihi min qablu. To amma a lokacin da Allah ta'ala ya same shi da ni'ima, idan Allah ta'ala ya kawo masa ni'ima bayan wancan cuta, to sai ya manta da cewa faɗa zu da yake cikin cutar wannan yana roƙon Allah ne ya kawo masa mafita. To yanzu ya manta da Allah kuma subhanahu wata'ala. Yanzu an samu ni'ima kenan. To kaga ɗabi'a ta ɗan adam kenan. Kamata yayi, na'am.
وإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة منا قال إنما أوتيته على علم بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Arma da ya tuno ɗayan kenan, ya ƙara mana sun zama biyu. Wa idza massal insana durrun da'a rabbahu muniban ilaihi a wancan ko a wannan kuma da'ana, Allah ya ce sai ya kiraye mu. In dai har musiba ta same shi to zai kira Allah subhanahu wata'ala. Ya san cewa yana da ubangijin da zai yaye masa wannan musibar, kamar yadda koda kafirai ne ma idan suka samu musifar Allah suke komawa zuwa gare shi, duka da musulman da kafiran duka.
فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون.
Na'am, jazakumullahu khairan. Fa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisin lahu ad-din. Idan suka hau kan ruwa suna ƙoƙarin zuwa inda za su je na neman abincinsu, sai aka samu matsala a cikin ruwa, jirgi ya nemi ya kife da su, da Allah mukhlisin lahu ad-din, sai su kirayi Allah. A cikin kiran Allah suna tsantsantar da kaɗe tashi, suna kiransa shi kaɗai, ba sa mai tarayya da ababen tarayyansu. Thumma idza najjahum ila albarri, amma kuma lokacin da ya tsiratar da su zuwa ga tudu, idahum yushrikun, sai kuma su koma su gaba da mai tarayya. Amma a cikin ruwa kan ba za su mai tarayya ba.
Suna cikin ruwa, sun san cewa duk wanda za su kira ba zai kawo musu ɗauki ba, in ka cire mushrikanmu na yanzu. Su mushrikan da kam tabbas suna da yaƙini a cikin ruwa, a cikin bala'i, Allah na sama shi kaɗai yake iya kawo ɗauki. Amma in an dawo ƙasa sai a ci gaba da kuma rena Allah. To amma mu mushrikanmu na yanzu, da cikin ruwan da dandamalin ƙasan duka wani Allah suke kira. Kai ka ce kenan waɗancan mushrikan sun fi na yanzu, mushrikan da sun fi na yanzu. A lokacin da ma yake cikin ruwan ne yanzu ma zai kira maka wani shehu, ya ce maka wani waliyinsa ya zo ya cece shi. Har wani ma yake ba da wata kisa na ƙarya cewa wai wani muridi da waliyi suna tafiya cikin ruwa, suna cikin tafiya, to irin dai wannan abu a ga abun tsoro ɗin, sai shi wannan muridi, shi wannan waliyin ne sai ya tsamo shi, sai ke tambayarsa me ya faru, sai ke cewa ai ga abin da yake faruwa, na ga kaza kaza, to sai na kirayi Allah. To sanadiyan kiran Allah kuma sai na nitse. To ai dole daman ka nitse. Yace ai kai matsayinka yanzu bai ka kirayi Allah irin wannan gurin ba, dole kawai ni za ka kira. Yanzu kaga ya koyar da shi ya kira wani Allah subhanahu wata'ala, ba Allah subhanahu wata'ala ba. To wannan shine tsantsan kafirci. A lokacin da mutum ya shiga musiba, ya ga cewa yana da wani banda Allah subhanahu wata'ala da zai kira ya kawo masa ɗauki. Kaga wancan mushrikai ma sun fi shi fahimtar waye Allah, tunda su suna kiran Allah a lokacin musiba, suna kiran Allah a lokacin musiba. Shi yasa ma Allah ya ce liyakfuru bima atainahum wa liyatamatta'u fa sawfa ya'lamuna. Kaga kenan Allah subhanahu wataala idan ya ba su ni'ima, ba a kore shi suke kafirce man ni'imar da Allah ya musu ba, sai sun gansu kamar suna free. To kamata yi da lokacin musiba da lokacin sarari jin daɗi ya zamanto Allah kaɗai za ka riƙe, ba za ka riƙe kowa ba in banda Allah subhanahu wa ta'ala. Nan gurin Allah yake cewa ɗan adam ya kasance mai butulci ne. Kalmar kafirci, lakafur ay lakanud, ko yawa inda ko da mace ma Annabi sallama ya amfani da wannan kalma na kafirci a matsayin butulci, ko yakfurna yake cewa suna kafircewa al'ashir, ko zamantakewan aure. To Allah ya ce lallai matsalan ɗan adam shine lakanud, yana da asalin butulci ga ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma Allah yana so ne idan ya maka ni'ima ka masa godiya. Al'amarin mumini in ya samu kansa a lokacin da baya so ya yi haƙuri, in kuma ya samu kansa a lokacin ni'ima ya yi godiya. Ko Annabi sallama yake cewa akwai abin mamaki ga lamarin mumini, inna amrahu kullahu khair, dukkan al'amarinsa alkhairi ne. In asabatu sarra'a shakara fa kana khairan lah. Idan abin farin ciki ya same shi sai yayi godiya. Haka ake yi, ba a butulci, sai ka gode. To wannan godiya sai ya zama alkhairi. Me alkhairi idan ka gode? Shine zaka samu ƙari. La in shakartum la azidannakum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Na'am, jazakumullahu khairan. Yake cewa ka tuna lokacin da Ubangijinka yake shelantawa cewa la in shakartum la azidannakum, matakar za ku gode mu kuma za mu ƙari. Wala in kafartum inna azabi la shadid, in ku da ku kafirce, bi ma'ana inda ai butulci, to azabar Allah tana da tsanani. To haka al'amarin mumini yake, zai gode ma Allah idan Allah ya bashi. Amma idan kuma ad-darra ta same shi, wa in asabatu darra sabara, sai ya haƙuri, fa kana khairallah. Nan ma kuma sai haka ya zamanto alkhairi a gare shi. Me alkhairin da idan ya haƙuri shine innama yuwaffas sabiruna Ajrahum bighairi hisab. Allah yana bashi ladan haƙuri a cike. Kuma Allah ya ce wa bashiris sabirin, kuma kai albishir wa masu haƙuri, su ne idan musiba ta same su sukan ce:
وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Na'am. Allah ya ce kai albishir masu haƙuri wanda idan Allah ta'ala ya jarrabe su da wata musiba sukan ce daga Allah muke kuma zuwa gare shi za mu koma. To wannan abin da ake so kenan, ka zamanto mai haƙuri, ka zamanto mai godiya, kada ka zamanto mai butulci ma Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda Allah ya faɗi, innal insana, kaga shi mutum, li rabbihi, ga ubangijinsa, lakanud, yana da asalin butulci. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sake ƙarawa cewa wa innahu ala dhalika la shahid. Nan akwai fassara kamar guda biyu, cewa wa innahu, kuma lallai shi, ala dhalika, akan hakan, bi ma'ana akan butulcin da shi mutumin yake yi, la shahid, lallai yana halacce, yana gani, bi ma'ana kaga Ubangiji kenan a nan gurin, cewa lallai wa inna Allaha ala kunudihi aw kunudihi rabbahu la shahid, bi ma'ana la shahid kenan. Allah yana kallo lokacin da shi wannan bawa yake butulci ma Allah subhanahu wata'ala. Ka iya cewa kuma shi mutumin ne ya san yana halacce, yana ganin a lokacin da yake ma Allah butulci. Wa innahu, lalle shi mutumin, ala zalika, akan haka, la shahid, zai zama shaida makaran kansa cewa lalle bai kyauta ma Allah subhanahu wata'ala ba. Ya za a ce Allah ya maka baiwa kuma ka zo ka masa butulci, kamar yadda yake faruwa a yanzu? Misali mafi kusanci, ka iya cewa kamar auratayya. Allah zai ba da arziki na aure ma mutum, amma kuma maimakon ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, ai aure ni'ima ne, aure babban ni'ima ne, saboda da shi aka samu duk wani musulmi. To amma sai ka je an je an ɗebo waɗanda za zo suna kiɗe-kiɗe, suna rawe-rawe, suna fusata Allah subhanahu wa ta'ala. Auren da masu mutunci suka zauna suka ɗaura, kafin tarewan amaryan duk albarkan auren an kwashe. Sai ka samu daga an je an yi zaman sha'awan da za a yi na ɗan wasu satuttuka ko watanni, sai kuma a fara rashin zaman lafiya, saboda an riga an kwashe albarkan. To idan Allah ya maka ni'ima irin na sahabban annabi za ka yi, sai su yi walima. Na salama yake cewa ka yi walima ko da da akuya, in da ka samu dama ka yanka akuya ka yi walima. Kada ka je ka yi wannan hayaniyar, a je a tara makiɗa, ana kiɗa, ana fusata Allah subhanahu wa ta'ala. Addini bai zo da kiɗa da rawa ba. To Allah ya ce lallai shi karan kansa mutumin shaida ne. In kuma ka ɗauɗe fassarar, lallai Allah subhanahu wa ta'ala yana halacce, yana kallo a lokacin da shi wannan mutumin yake wannan butulci ɗin. Kuma wannan shine makami na ihsani, a samu ya zamanto cewa a samu muraƙaba. Muraƙaba shine a kullum ka ringa jin Allah yana kallon ka, yana inda kake. Mataki mafi ƙololuwa kenan a musulunci shine matakin kyautatawa, ihsani, shine ka ji kana tsaye gaban Allah subhanahu wata'ala, kuma Allah yana kallon ka a lokacin da duk kake abu. Kada lokacin da zaka saba wa Allah subhanahu wata'ala ka ji wai a ranka cewa wai ka ɓuya ne kake yi, ka ji cewa a'a, a yanzu ne ma ake kallon ka kake yi. Kaga sai ya zama na kisan waccar baiwar Allah, wasu mutane da suka samu kansu a wani yanayi na kunci, kowa ya tawassuli da aikinsa kyawawa, ayyukansu kyawawa. Ɗayan ya kawo yanda ya tsantsanta tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ya nuna cewa lallai Allah shine kaɗai abin tsoro. Sanda yake ɓanta da ita ya rage kawai saura ai lalata, sai ta ce masa ai Allah yana kallon mu, bayan shi ya kulle ko ina ba wanda ke kallon mu. Tace ana kallon mu, wa ke kallon mu? Tace Allah. Kuma sai ya ji a jikinsa cewa Allah yana kallo, sai ya razana.
Kaga sanadiyan haka Allah ta'ala ya kawo musu mafita. Shi lokacin da ya haka kaga bai ɗauka wani abu yayi ba, amma kuma daga baya sai ga tasirin abun. Gashi ya shiga fitina, wannan tsoron ashe Allah ya rubuce shi, yana ta bin sa har lokacin da ya zo, lokacin da yake neman Allah ya kama ya ɗauki, sai kuma gashi Allah ya kama masa ɗauki. To lallai in ka ji tsoron Allah, Allah yakan kama ɗauki, domin shi ne yake amsa addu'ar wanda ya shiga tsanani a lokacin da ya shiga tsananin.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Jazakumullahu khairan. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa amman yujibul muttarra idza da'ahu, wa ke amsa ma wanda ya shiga halin matsi ko tsanani a lokacin da ya kiraye shi, wa yakshifu su'a, shi kuma idan an kiraye shi ya yaye waɗannan tsanani da bakin ciki din da damuwar, wa yaj'alukum khulafa al-ard, ya sa kuma ku zamanto ku ne masu mayewa a ban ƙasa. Allah yake cewa a ilahum ma Allah. To yanzu kenan akwai wani abin bauta banda Allah, akwai wani wanda zai kama ɗauki in banda Allah? Qalilan ma tatadhakkarun, ko tadhakkarun, kaɗan ne suke tuntuntuni akan haka. Ƙarƙashin wannan wasu malamai suna kawo wata ƙissa, ko ta inganta ko bata inganta ba, akwai abun lura. Wani bawan Allah sana'ansa ba da hayan jaki. Wani mutum ya zo ya same shi ya ce, bawan Allah, ina so za ka ban hayan jaki, zan je guri kaza. Ya ce amma matsalar ita ce ni ban san wajen ba, ina so ne za ka mun aiki biyu, za ka ban hayan jaki zan biya kuɗin haya, za kuma ka taimake ni ka ɗaura ni a hanya mu je har wajen, zan biya ka kuɗin ka kai karan kanka. Ya ce amma ni fa jaki nake bayarwa. Ya ce a'a, ka taimaka. Da su mutanen da in an ce taimako za su iya yi. Ya ɗauke shi suna tafiya suna tafiya, sai da suka je tsakiyar jeji, sai shi mutumin da ya ce bai san hanyar ba sai ya ce mu bi ta nan gurin, wata hanya ta ratse. Sai shi mai jaki ce kaman ka ce baka san wajen ba. Ya ce eh, amma wannan ma tana bullewa. Sai ko suka bi, bai masa musu ba, suna tafiya suna tafiya, can kawai sai fara ganin ya ga hannu ɗaya a can, ana tafiya ya ga ƙafa, abin da ya dame shi. Ya ci gaba tafiya, sai da aka je wajen tikewa kawai sai ya ga mutane ne a kwance iya ganinsa kawai, duk an hallaka su. To sai ya ce masa ai mun iso. Ya ce bawan Allah, ai ba haka muka yi da kai ba. Ya ce to ai mun dai zo, yanzu dai akwai abin da za ka yi kawai zan baka dama ta ƙarshe sai ka yi. Ya ce ka tuna taimaka maka na yi, ina haɗa ka da girman Allah ka ƙyale. Ya ce wannan kalmar da ka faɗa duk wanda suke kwancen nan sun faɗa, amma bai hana su mutuwa ba, sai dai kawai ka yi haƙuri. To bayin Allah in sun shiga masifa ba sa mantawa da Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce ina so ka bani dama nafila raka'a biyu kaɗai, domin ko annabi sallallahu alaihi wasallama idan abu ya dame shi sallah yake yi. Kai ma ka gwada lokacin da ka shiga halin matsi kaga baka da abin da zai kama ɗauki, to kai sallah ka gani.
واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Jazakumullahu khairan. Allah yake cewa wasta'inu bis sabri was salah, ku nemi taimakon Allah ta hanyar yin haƙuri da kuma yin sallah. Wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Sallah tana da girma kam, sai dai banda a wajen masu tsoron Allah. In kana da tsoron Allah da ka ji sallah ba komai bace sosai a wajenka. To wannan mutumi sai ya ce a bashi dama ya nafila raka'a biyu, ya bashi dama ya yi alola, yana kabbarta kabbaran harama, sai ya sake faɗa wata kuma babban jarabawa, sai ya nemi duk wani abin da ke cikin Alƙur'ani sai ya manta, Fatihar ma ta ɓace masa. To kai ga kanan kawai ka san ranka ne zai fita a yanzu, a minti ɗaya yanzu kana duniya, bayan minti ɗaya yanzu zaka ji ana waye ubangijinka. Kaga abu akwai tashin hankali.
Komai ya ɓace masa kawai. Can cikin ikon Allah ko sai tuna ayan nan da aran ma ya jawo cewa amma yujibul mutarra idza da'a, ita kadai ta faɗo masa. Tana faɗo masa bai wata wata ba ko sai karanta ta. Ba Fatiha, amma an gana Fatiha akwai nutsuwa. Ya karanto ta, yana karanto ta kuwa shi mai kisa ya ce sai ga wani mutum da fararen kaya akan doki ya fito daga cikin jejin da kifiya. Yana zuwa kuwa sai ya duba ƙahon ƙirjin wannan mai kashe mutanen, sai ya soka mai kifiya ƙirjinsa kawai, nan take faɗi ya mutu. Sai shi kuma wanda aka mai ɗauki yake cewa kai kuma waye? Sai ce ni ne bawan wanda idan an kiraye shi yake kawo ɗaukin nan. Kaga ya kawo masa ɗauki. To kenan duk inda zaka je kada ka manta da Allah. Allah yana tare da kai, duk aikin alkhairin da kai aikin yana bin ka. Ba mamaki aikin alkhairin da yayi ya tausaya masa nan shi yasa Allah ta'ala ya kawo masa ɗauki, kuma lokacin da bai manta da Allah ba shi ma ya kirayi Allah. To shi yasa Allah yake cewa lallai ɗan adam mutum ne wanda yake da butulci a lokacin da Allah ya masa ni'ima, amma kuma a lokaci guda bayan mai butulci ne idan Allah ya masa ni'ima sai Allah kuma ya sake cewa me? Wa innahu ala dhalika la shahid. Shi shaida ne akan haka cewa yana butulci, ko kuma Allah subhanahu wata'ala yana kallon ɗan adam ɗin idan ya butulcin. To sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa afala ya'lamu wa innahu li hubbil khairi la shadid. To bayan butulci kuma in kuma da abun alkhairi na aka samu, shi kuma yana da matuƙar tsananin son abun alkhairi, bi ma'ana yana son Allah ya bashi abu, amma in Allah ya bashin kuma sai ya zama mai butulci. Ka kamar ayan wannan ita ce a farko, wancan a yawwa, kamar an yi takadimi ko da ta'khiri. Wa innahu li hubbil khairi la shadid, kuma shi yana da matsanancin son alkhair. Alkhair wasu malamai suka ce almal, ta wajen dukiya fa yana da matsanancin son kuɗi ɗan adam, kuma haka ne. Duk da cewa na ji wani waye ne wani ɗan siyasa yake cewa shugaban ƙasanmu ya ce tun shekara 40 ya bar roƙon Allah kuɗi. Wala na ji shi da kunne na, yake cewa shugaban ƙasa ya ce sun zauna da shi yake gaya musu shi tun shekara 40 baya ya bar roƙon Allah kuɗi. Amma a lokaci guda kuma ya nemi shugaban ƙasa. Ina ganin kuwa in dai taimakawa mutane za ka yi, za ka fi samun sakewa a lokacin da baka kan kujerar shugabanci. Shi za ka fi taimakawa mutane, domin kana da hurriya cikakkiya, sai abin da ka ga dama na taimako za ka yi, ba wanda ya sai ce ma ka yi ko ka bari. Amma in kana kan mulki, ga abun ma ci gaba ne, da ce sai ka kai mu sun sa hannu, in sun ga dama sun ce ba za a yi ba ko baka isa kai ba. Ina ganin kamar ba fahimce ni ba. Yawa, idan kuma aka zo za ka ji ana cewa to da a masa sai a saya masa kaza, za a saya masa kaza, maimakon ya cire kuɗinsa ya saya, ya ce a ni na da kuɗi, na zo aiki ma talakawa ne. Son samu duk wanda baya neman kuɗi daga ran da ya hau kujerar ya ce shi salarinsa ya bar shi fi sabilillahi ma talakawa, sai ya ce a je yankin su akwai wanda suka gama jami'a ba su da aikin yi, a ringa kafin su samu aikin yi salarin sannan a ringa ba su koda 30,000 30,000 ne a wata. Shi tun da yana da kuɗi, ina ganin ai haka ya kamata, saboda babu aikin yi. Wanda sun gama karatu wani digirinsa har ta tsufa, karatun da har ya manta, babu aikin. To kaga irin waɗannan wanda suke cewa ba kuɗi ne a gabansu ba, da sai to salarin mun nan a inda muke wakilta mun ware mutane kaza, duk wanda ya gama jami'a daga shekara kaza zuwa kaza a kawo musu yawa, tun daga baya su ɗauko, in wani ma ya zo sai ɗaura, a dinga ba su, ana ba su, ana ba su. Sai ka ga yanzu ana karatun kowa ba zai zauna cikin talauci ba. Ba sai kai aikin gwamnati ba za ka samu kuɗi, saboda me? Wakilanku suna taimaka muku. Amma ba ɗan adam inda za ka samu baya neman kuɗi ko baya son kuɗi, haka Annabi sallama ya tabbatar. Ko?
Allah ma ya faɗa, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب.
Da kaji Allah ne da kansa ya faɗa. An ƙawata wa mutane son mata, kowa yana so ya aure, sai dai baka da lafiya. Ko? Kana so ka yi aure, in ka yi aure kuma fa sai 'ya'ya. Kana son Allah ya baka haihuwa. Mutum in bai da mata bai damu da 'ya'ya ba. Amma daga yayi aure kullum burinsa Allah ta'ala ya bashi mai 'ya'ya. Ko baka ba ne? In ya samu 'ya'ya kuma fa sai ya fara tunanin dukiyar da zai bari musu. Kaman kai? Haram ya ce kamar shi. Haka Allah ya jero abu a daki daki. Minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati. Ko? Dukiya mai yawa min adh-dhahab wal fidda. Da kuma abin da muka ambata a farko, wal khairil musawwama wal an'ami wal harth. Duka waɗannan ababe ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in dai ɗan adam ne yana son su. Kuma Allah ya ce mata'ul hayatid dunya. Mata'ud dunya ko? Yawa. To kenan lallai kuɗi kam kowa yana so. Shi yasa Allah ya ce ta ɓangaren dukiya kam sai ya ce wa innahu li hubbil khairi, alkhair a nan ai almal ko la shadid, yana da tsananin son kuɗi, wanda kuma akwai wasu ayoyi da suka zo wanda suka tabbatar da wannan fassara na cewa alkhair abinda ake nufi almal ne. Kutiba alaikum idza
كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين.
Na'am. Duk da hukuncin ayan wasu ce dai an shafe ta, amma dai kaga Allah ya tabbatar da Allah ya rubuta cewa idan mutuwa ta zo ma ɗayanku, idan ya bar alkhair, in taraka khaira, idan ya bar alkhair shine mai almal, dukiya kenan. To Allah yake cewa lalle dan adam yana da son kuɗi, in dai kuɗi ne kam. Wani ma yake tambayansa, to inda motan kuɗi ne zo amma a ce duk kuɗin na haram ne, da ka karɓa? Malami ne ce tab, ai dole karɓa. Kuma Allah na tuba in dai illa man rahima rabbu, kawai a ce shi ne da ce masa ga dukiyan haram ba zai karɓa ba. Allah ya sa mu iyan ma zuciyarmu, ya zama da dukiya dai in dai ta haramce, ya ba mu ƙarfin zuciyar da za mu iya haƙuri da ita. Shi kuma Allah da yake mai tausayi ne, idan ya ga mun ƙi karɓa, to shi kuma ya kama na halal ninkin abin da muka bari. Na sallama ya tabbatar da haka cewa wanda ya bar wani abu, abin da Allah baya so don Allah, to Allah zai mai masa fiye da abin da ya bari domin sa. To Allah ya ce lalle ɗan adam yana son dukiya. To sai Allah ya yi mai tambaya, afala ya'lamu idza bu'thira ma fil qubur? To shi baya tunanin, bai san cewa akwai randa Allah subhanahu wata'ala zai fidda abin da ke cikin kaburbura ba. Bi ma'ana ya gama samun dukiyan ta hanyar haramun, ya manta bai bi Allah subhanahu wata'ala ba, an binne shi. To baya tunanin babban ranar da za a fiddo shi daga cikin kabari. Afala ya'lamu, shin bai sani ba, idza bu'thira, idan aka bincika, ma fil qubur, abin da ke cikin kaburbura, shine afala ya'lamu hadha al-insan, shi wannan mutum bai sani ba, allazi hadhihi sifatuhu, wanda wannan ita ce siffansa na son kuɗi. Idza uthira ma fil quburi, idan aka tono abin da yake cikin kabari, wa ukhrija ma fiha, aka fidda abin da ke cikin ta, min al mauta wa buhitha, na matattu.
To kaga a rannan akwai tashin hankali, a ce duniya kawai kake so, amma abin da ya shafi lahira kai ba ruwanka da shi, akwai matsala. Allah ya sake ƙarawa wa hussila ma fi sudur, Allah kuma ya bayyana ya bankaɗo abin da ke cikin ƙiraza, bi ma'ana abin da mutum ya ɓoye na sharri ko na alkhairi duk aka bankaɗo su, shine wa mujiza wa buyyina fa ubriza ma fi sudurin nasi fi min khairin wa shar. Allah ya bayyana abin da ke cikin zukata. Yanzu dukkan mu nan kowa akwai abin da ke cikin zuciyarsa, wani bai san na wani ba, babu wanda ya san abin da ke cikin zuciyar wani a nan gurin, amma Allah kuma duk ya san abin da ke cikin zukatanmu. Saboda ilimi, shi yasa Allah ya kawo ilimi, afala ya'lamu, saboda ilimi ne. Dan adam bashi da wannan ilimin, Allah kaɗai yake da wannan ilimin. Kafin ka yi ƙudurin ya san za ka yi, bayan ka yi ƙuduri ya san me ya ƙudurce. To lokacin da kuma ka zartar da ƙudurin zai sa kuma a rubuta. Adalcin da yake ma kenan, dan kafin ka yi ya sani, bayan ka yi ƙudurin ya sani, amma ba zai ce ma komai ba. A buɗe ne kawai in ka yi mummunan ƙudurin za a sa a rubuta ma, shine idan a ɗakin Ka'aba ne. Amma duk wani gurin da ba shi ba, Allah ba zai sa a rubuta maka ba.
ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم.
Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiquhu min azabin alim. Allah ya ce duk wanda ya nufaci wajen da ƙetare iyaka da zalunci, to Allah ya ce za mu ɗanɗana masa daga azaba mai raɗaɗi. In dai kai har an sallama wata hadisi, wani hadisi yake cewa Allah ya abin nan ɗin wanda zai yi abin nan ilhadi a harami, mulhidun fil haram, wanda zai ilhadi a harami, Allah ya ce, Manzo sallama ya ce Allah ya la'ane shi. To kaga yi shi a can in har kai nufin yin abu ko baka yi ba, a yanzu kawai kana Najeriya ka ji cewa za ka je ɗakin Ka'aba ka yi rawa kawai ka nuna mutane cewa kai ka je wajen ma ka yi fitsara, saboda kai ka zama fitsararre, tun anan za a rubuta ma laifin kafin ka je. Kaga ai mutum ya yi asara, a rubuta ma ka yi laifi baka je ba, babban asara kenan. To amma sauran gurare don kayi niyya cikin ikon Allah ma sai ka fasa, Allah sai ya sa a rubuta maka lada. Allah yake cewa hussila ma fi sudur, Allah zai sa a bankaɗo, aka kuma bankaɗo aka bayyana ababen da suke cikin ƙiraza. To Allah ya ce a wannan lokaci inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. Haka ne ko? Lallai ubangijinsu game da su mutanen da suke ƙulla ababe na sharri ko na alkhairi a wannan rana zai musu bayani, zai ba su labari, wani ga abin da kai, wani ga abin da kai. Shine inna rabbahum bi a'malihim, ubangijinsu game da ayyukansu, wa ma asarru fi sudurihim, da abin da suka ɓoye a cikin zukatansu, wa admaruhu fiha, suka killace shi a ciki, wa ma a'lanuhu bi jawarihim, da abin da kuma suka bayyana da gabansu, alimun, Allah masani ne, la yakhfa alaihi minha shay'un, ba abin da zai ɓuya masa daga cikin ababen da muke yi na sharri ko alkhairi. Wa huwa mujazihim ala jami'i dhalika yawma idhin, a rannan shi zai ba da sakamako akan dukkanin ababen. Shi yasa wasu malamai suke cewa asara ya tabbata ga wanda ɗaiɗaikunsa suka rinjaye goma gomansa. An fahimci abin da suke nufi. Yawa, zunubinmu ɗaiɗai ake rubutawa, ladanmu goma goma ake rubutawa, amma wai ka bari ɗaiɗai har ya zo ya rinjaye goma goma, har a ce an yi awo wai ɗaiɗayanka ya fi goma goman ka yawa, mutum ya yi asara. Kawai salamu alaikum ka faɗa yanzu kana da lada 10. Kafin ka samu laifi 10 sai ka yi aiki kamar 10. Ɗaya ka ya baka 10 a wannan aikin alkhairi, a wancan kuma ɗaya ɗaya kawai za a rubuta maka. To ka yi ta yin ɗaya ɗayan da zai rinjaye goma goma, kamar ma fa baka aikin alkhairi kenan fa, kamar mutum baya aikin alkhairi. Isa Annabi sallama ya baka formula, wa atbi'is sayyi'ata alhasanata tamhuha. In ka ga kayi aikin mummuna, kai sauri kai aikin alkhairi a lokacin, saboda ya share wannan mummunan.
Abin da ake so kenan. Kuma Allah ma haka ya faɗa daga cikin siffan muminai, su ne suna bin alkhairi da sharri. In suka yi sharri da alkhairi ko yawa, lokacin da suka yi abin da ba daidai ba, sukan yi sauri su yi abin da yake na alkhairi saboda ya zamanto ya share wannan. To shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa lallai a wannan rana ubangijinsu, Ubangijinmu kenan, masani ne, ya san duk abin da muka yi kuma zai ba mu labari. Allah ya sa kowanmu a cikin nan ya karɓi takardansa da dama kuma faratas. Allah ya mana gafaran zunubanmu kafin mutuwarmu, duk laifukanmu Allah yana ganin mu, kuma Allah ba mu da wayo, mu mun san kana kallon mu. Yawa, muna kana kallon mu, ba ko ɗar ba ma ji, mun san a gaban ka muke yi. Amma roƙonmu na farko shine ka hana mu yi ko da muna son yi. Idan kuma mun yi, ka mana gafara. Kuma a lokacin da ka mana gafara, ka hana mu sake maimaitawa. Yan uwanmu da ake ta kama su, ake ta harbe su a jeji a wannan sanyin, Allah ya dawo mana da su gidajen su lafiya. Waɗanda kuma suke wannan aiki, Ubangiji Allah ya nuna musu cewa lallai su ba su kai ba. Shugabanninmu da Allah ya ɗaura musu nauyin ba da kariya ma rayuka da dukiyoyi da mutunci da addini uwa uba, idan har sun fahimci haka kuma har zuciyar suna son haka, Allah ya taimake su su yi. Wanda kuma ba fahimtar su bace, burin su kawai su tara kuɗi su bar talakawa cikin kunci, Allah ya kawar mana da su, ya maye mana gurbin su da waɗanda suka fi su alkhairi. Wa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.